Da ɗumi-ɗuminsa, zaɓen shekarar 2023, ƙasar Amurka ta yi hasashen abin da zai faru da Atiku, Tinubu, Obi da Kwankwaso. 'Yan takarar shugaban ƙasa na NNPP da LP za su iya kawo wa Bola Tinubu da Atiku Abubakar tangarɗa zaɓen shekarar 2023 ya je zagaye na biyu. Wannan shine kanin labaran kamar yadda muka samo shi. Amma kafin mu shiga labarin ciki tsindin, idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan shafi namu mai albarka, to muna roƙo da ku yi mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Idan kuma kun yi mana subscribing, to muna roƙo da ku yi mana comment, sannan ku yi mana like akan wannan bidiyo. Mun gode, mun gode. National Democratic Institute and International Republican tana ganin Rabiu Kwankwaso da Peter Obi za su ɓata ruwa ba don su sha ba. Zaben da za a yi a shekarar 2023 zai iya zuwa da abubuwan mamaki. Cibiyar National Democratic Institute and International Republican ta bayyana haka ɗazu ne a jaridar The Guardian. Ta rahoto cewa National Democratic Institute and International Republican Institute ta yi wannan bayani a ranar Juma'a. Cibiyar ta ce akwai yiwuwar zaɓen shugaban ƙasar shekarar 2023 ba zai kammalu a zagayen farko ba, a dalilin tsayawa takarar Dr. Rabiu Kwankwaso da Peter Obi. Binciken da cibiyar ta gudanar ya nuna zaɓen shekarar 2023 zai sha bamban da sauran zaɓuka da aka yi. Idan ƙananan jam'iyyu suka sami isasshen goyon baya, wataƙila akwai yiwuwar zaɓen ya kai ga zagaye na biyu. A karan farko da dawowar farar hula, zaɓukan shekarar 2023 sauyi ne daga abin da aka saba a siyasar da aka gina a baya. Tun shekarar 2027 sai yanzu za a shiga zaɓe ba tare da mai mulki yana takara ba. APC mai mulki ta tsaida tsohon gwamnan Legas Bola Tinubu. PDP ta tsaida tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shekarar 2019, wato Atiku Abubakar. Amma tsaida a Peter Obi, tsohon gwamnan Anambra, ɗan takarar LP, da Rabiu Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, ɗan takarar NNPP, ya burge matasa. Da wannan tataɓurza da ke faruwa a shirin zaɓe na shekarar 2023, shafinmu na Kundin Hausa TV ta garzaya jin ra'ayoyin al'umman Najeriya, inda Abdullahi Adamu Jibrin yake cewa, "Alhamdulillah, mu dai 'yan Najeriya muna addu'a Allah ya mana zaɓi wanda zai zama alkhairi ga al'umman Najeriya. A zahiri dai ba kamar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi." Jibril Rabi ta ce, "Ai ba wani zagaye na biyu da za a yi. Insha Allahu a zaɓen farko kawai Kwankwaso zai kawo ƙuri'un ban mamaki, domin yadda Allah yake ta nuna mana isharori akan Kwankwaso, wallahi mai hankali ne kawai zai gane waye mai bada mulki in ba Allah ba. Don haka insha Allah dan Musa Banabila Allah shi ya ɗora wa hulan mulki a kansa insha Allah." Masu kallonmu da sauraronmu, ku riƙa ajiye mana saƙon rubutu a ƙasan wannan bidiyo, ma'ana ku riƙa ajiye mana comment ɗinku. Hakan shi zai tabbatar mana da cewa labaran da muke kawo muku yana gamsar da ku. Illahirin ma'aikatan Kundin Hausa TV suna masu miƙa godiya a gare ku domin kasancewa masu sauraron labaru da al'amuran yau da kullum da Kundin Hausa TV take sanya muku a koda yaushe. Ku kasance da Kundin Hausa TV domin ita Kundin Hausa TV ta ku ce baki ɗaya.
Kada ku manta ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa a Kundin Hausa TV. Mun gode, mun gode, mun gode.